أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi aya ta 42. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. In ka karanta da إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء, Allah Maɗaukakin sarki yana sane ko ya san ma yad'una, abin da suke bautawa, min dunihi, koma bayan Ubangiji, min shay'in, mana abin da suke bautawa koma bayan Ubangiji. In ka karanta biliya yad'una, to suwaye kenan? Inna Allaha ya alamu ma yad'un, Allah ya san abin da suke bautawa, abin da suke kira koma bayan Ubangiji. Kaga kenan mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hudu, Annabi Lut, har zuwa mutanen Annabi Musa, Fir'auna kenan. To duk Allah ya san, yana sane da abin da suke bautawa. Idan ka karanta bitta, shine wanda Ibn Jarir ya zaɓa wannan ƙira'ar. Inna Allaha ya'lamu ma tad'una, Allah ya san abin da kuke bautawa ku mutanen Makka, yana sane da abin da kuke bautawa. To wannan ita ce ƙira'ar da Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi tafsirin a cikin tafsirinsa. Ce in ka karanta bitta, inna Allaha ya'lamu ma tad'una, mana abin da ku mutanen Makka kuke bautawa bayan Ubangiji, na dukkanin abin da kuke bautawa, ko mun kankantarsa ko mun girmansa. A wannan kirar ko ma ya da'una min dunihi min shay, Allah ya san abin da suke bautawa bayansa na dukkanin abin da suke bautawa ko mun kankantarsa, Allah ya sani, amma ya ƙyale su. Amma fa ba ya ƙyale su ne don bai isa da su ba, ya ƙyale su ne don ya isa da su. Don kawai Allah Maɗaukakin sarki ai mai batta kurum ne ko? Mai batta kurum mana ya ƙyale ka kai abin da ka ga dama, ranar lahira kuma ranka ya ɓaci. Da haka a ayar sai ce wa huwa azizu, Ubangiji shine marinjayi, mai rinjaye, ba a rinjayarsa. Da haka karkace Allah ya sani amma ya kasa ɗaukar mataki. A'a, Ubangiji ya siffanta da shi ne mafi mai rinjaye, babu wanda ya isa rinjaye shi.
Shine mabuwayi, shine Ubangiji maɗaukakin sarki mabuwayi, kuma alhakimu mai hikima wajen gudanar da al'amuransa. Hikima ce ta sa Allah ya basu, bai taɓa su ba, su je su tabbatar kuma kansu. Wa tilkal amthalu, Allah ya ce wannan misalan, nadribuha linnasi, muna buga wannan misalan ne ga mutane. Ce wannan misalai muna buga su ne ga mutane. Wa ma ya aqiluha, ba mai hankaltar wannan misalan, ba masu hankaltar su, su fahimce su, su hankalce su. Allah ya ce illal alimuna, sai malamai, sai masana. To kaga kenan babu dalilin da zai sa mutum ya bar kansa, shi ba malami ba, shi ba ɗalibi ba, shi kuma ba mai tambaya ba. Kaga in ka kalla za ka ga akwai malamai, akwai ɗaliban ilimi, akwai kuma masu tambaya. To in ka ebe waɗannan mutanen wanda ba ilimin, ba ɗalibtar, ba tambaya, sun fi su yawa koko su suka fi wa'yancan yawa? Wanda ba sa neman ilimi, ba sa tambaya, su suka fi yawa koko wanda suke neman ilimi suke tambaya? Ba sa neman ilimi, ba sa tambaya sun fi yawa. Yanzu duk inda ka je ka tarar an hura lasifika ana karatu, ka je ka tarar da gurin ba kowa, to ka tabbatar karatu ake. Amma akwai inda za a hura lasifika, ka je ka tarar mutane suna turereniya, ban guri na ba gurinka ba ne. To karatu ne? Sai dai garaya ko? Kuma yanzu kasuwa ce sai ta buɗe ma garayar, tunda mutanen ƙauye suka samu kuɗi a hannunsu. To yanzu na za ka ga suna ta ebowa 'yan garaya na yanzu za ka ji a garin nan ma ana yi. Ko da yake kwanan nan na ga ba a yi. Da kana daga ɗaki za ka ji ana zuga wani a cikin garin nan fa, ana zuga shi, ana ce masa mai hadarin naira, mai kaza, mai kaza. To amma yanzu da wuya ta wuya ma ni ba na jin ana waso wani. Amma in an kwan biyu riɗin ya samu, dawa ta zo gida, to shi kenan kuma sai ka ga mutum da ya more, ya hole yake so. To wa ma ya aqiluha illa al-alimuna. Allah ya ce khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai, as-samawati, sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasa ko da ƙasai. Wane ne, wane za a ce? Ita ma jam'i ne ko ita ba ta da jam'i dama ko? Wal arda, amma ana cewa wal ardina, ƙasan bakwai, ƙasa guda bakwai ce. To wai ƙasan nan A bature ta nawa muke?
A ƙasa ko a duniya? Ai bature sai dai duniya.
Ok, duniyoyi yayi?
Duniyoyi.
To mu a wace duniyar muke? A as muke? Ko a
A
as muke? Kuma wace ce saman mu?
Take saman mu? Na ko Ne, guda tara.
A ai guda tara ne. Guda tara ne.
Ina ga ita ce ta takwas ne ko ta bakwai?
Sai tasa guda tara ce.
Eh, guda tara ce. Duniyar ba.
Guda tara ce.
Ya dubi wani katon tauraro ya ce duniya ce. Eh? To bai san tauraro ba ne shi? Amma dama Allah ya ce mu duba, mu kalli malakuta samawati ko? Malakut. Mu je mu kalla, mu yi nazari. Tun ba mu yi nazarin ba gani ya zo yana yin nazari. Khalaqa samawati, Allah ya halicci sammai, wal arda bil haqqi, da gaskiya ya halicce su. Da haka baya son ƙarya, baya son zalunci. Rafa'a samawati ko wa wada'a al mizan. Sammai gashi Allah ya sanya su ɗaya bayan ɗaya, kuma Allah ya sanya mizani, adalci kenan. Ce Allah ta ɗagau fil mizani, kada ku yi ɗagawa. Wa aqimul wazna bil haqq wa la tukhsirul mizan. Bil qist ne ko? Wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan. Wal arda wada'aha lime lil anam. Allah ya ajiye ƙasa danwa, ya shimfiɗa ta danwa dan halittu ko? To Allah ya ajiye mizani, ya halicci duniya da gaskiya, kuma ya sanya adalci, ya haramta wa kansa zalunci. Sannan ya ce mu ma kar mu zalunci. Inna fi zalika la'ayatan, ya ce a cikin wannan akwai aya, akwai cikin sammai da ƙasai akwai ayoyi lil mu'minina, ga mu'minai. Utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, ka karanta, iqra kenan, karanta abin da muka saukar ma na littafi, karanta shi, abin da muka saukar ma ka karanta shi. Shine ma abin da uhiya ilaika min alkitabi. Wa aqimis sala, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, saboda ita sallah, inna salata, ita sallah, tanha anil fahsha'i, tanha anil fahsha'i, tana hana aikata alfasha. Idan kana sallah kaman kogi ne a gidanka guda biyar, kullum kana yin wanka sau biyar. Ai kogi ne, kullum kana yin wanka guda sau biyar a bakin kogin nan naka. Shin mutum zai wuce a jihi yana warin dauɗa? A ce mutum kullum sai ya yi wanka sau biyar, ai ba zai warin dauɗa ba. To haka sallah biyar take. Akwai wani yaro da Imam al-Qurtubi ya rawaito hadisi a littafinsa, A ƙarƙashin tafsirin wannan aya cewa wani saurayi ne yana aikata alfasha kuma yana sallah. Sai ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka wani yana aikata alfasha kuma yana sallah. Ce inda yana sallah, sallah za ta hana shi. Yana nan, yana nan sai ya daina. Sai Annabi ya ce, kun gani? To mu kuma wannan ga ana sallar amma sallar bata hana su alfasha ba. Kaga sallar ba a daidai ake kai ta ba, ko? Ba ta tafiya a kaikaice take zuwa. Na haka bai zama lalle ta hana alfasha da abin ƙiɗin ba. To sallah tana hana alfasha da abin da bai kamata ba. Da haka idan mutum yana aikata ba daidai ba, to ya kama sallah ya gani zai daina. Amma in kana aikata ba daidai ba kuma baka sallah, kaga ba za ka daina ba. Da haka alfasha da abin ƙi, wannan wayar ta kawo mana alfasha iri-iri. Akwai abin da mutum yaro ba zai iya kalla ba, amma sakamakon wannan wayoyin sai je kalla, ko? To in ana sallah za a bar komai ake yi, amma ya kasance sallar an cika ta yadda take. Wala zikirullahi akbar, ce ambatanka da Allah zai yi ya fi komai. Ce in kana sallah Allah Maɗaukakin sarki, kana sallah kana zikiri, to Allah yana tinƙaho da kai a gaban mala'iku. Ce ai ga bawa na, kaga shi na sanya masa sha'awa, ku ban sanya muku sha'awa ba. Na sanya mar gajiya, ku ban sanya muku gajiya ba. Amma ga shi shi bai gaji da ibadar ba, kullun yi yake, ya hana kansa sha'awa. To Allah zai tinƙaho da kai a gaban mala'iku. Wannan ambatanka da Allah zai a gaban mala'iku ya fi komai. Imam al-Qurtubi abin da ya fara fasarawa kenan. Ya ce haka wasu malaman na tafsiri duk sun faɗa haka, cewa wala zikirullah akbar, ma'ana ambatanka da Allah zai yi, ambatan da Allah zai ma ya tuna ka, ma'ana ya ambace ka a gaban mala'iku ya fi komai. Domin Annabi sallallahu alaihi ya ce idan kuna zikiri, kana ambaton Allah ko kuna karatu, to Allah zai ambace ku a gaban mala'iku. In ka tuna Allah a gaban mutane, shi kuma Allah zai ambace ka a gaban mala'iku. To kaga ambaton da Allah zai ma ya fi komai kenan, ko? Wasu kuma suka ce a'a, wala zikirullahi, ambaton Allah, ba wai Allah ya ambace ka ba. Wancan bayanin Allah ya ambace ka ya fi komai. Wannan kuma suka ce a wala zikirullah ana nufin ambaton da Allah zai ambaton ka, ka ambaci Allah, ka yi zikiri, ka ambaci sunansa, to ya fi kowace ibada. Zikirullah ya fi kowace ibada. Ko sallah ma abin da ya sa tafi kowace, ai zikirin Allah da ake a cikinta ko? Da karatu da zikiri ya sa ta yi fice, ta fi kowace ibada. Wallahu, tabbas Allah Maɗaukaki, ya alamu, ya san ma tasna'una, abin da kuke aikatawa, abin da kuke yi na fili da na ɓoye, Allah ya sani. To Allah ya rufa mana asiri. Wannan na.
Ina son ƙarin bayani game da wannan maganar sallah.
Na.
Wani ya ce irin saman waɗannan ga sunan farake da wannan yake yin sallah, da wannan zai
Su ne 'yan wuta?
Su ne 'yan wuta ba. Shi ne nake tambaya kan wannan magana ta.
Wanda ya ƙi kwata-kwata.
Na'am.
Da kuma wanda ya ga dama zai yi.
Yawwa, yawwa.
Da kuma yawa ne. Shi kuma ya tsallake. Ya bar, ya yi wata, ya bar wata.
Eh, nake son ƙarin bayani akai yanzu nake magana ta shi.
Tariku salati ne kenan ko? Me hukuncin wanda ya bar sallah? Kaga in mutum ya bar sallah fa ya zama kafiri. To da kafiri a aljanna ne? In aka baka cikiyar kafiri a aljanna za ka samu yi? To kaga ganganci ne kenan. A wannan zamani yanzu mutum bai sallah ba to me zai yi? Eh?
In kuɗin ne ma mutum zai ta neman shi ba.
Kana jin fa jiya aka mai da fetur ɗin ma ya zama 1,030. In ce su cike masu mai da lissafi ya cika kawai su mai da 1,100.
A gidajen mai.
Da 150. To ba su cike jaka ba?
Farashin gwamnati ne fa wannan.
Farashin gwamnati ne 1,030 ne.
Amma ya wuce haka.
Wurin 1,500 ba ake magana na gidan mai ba.
Idan transport daga can zuwa yanzu Maiduguri sai a sai wajen 300 saboda akwai kuɗin kawo, akwai.
Kaji ba. Wani mutumin me yake so ai?
Farashin Abuja 1,000 da naira 30. Farashin Jigawa ina jin 1,000 da naira 70. Ka san farashin ma guri-guri ne a na gwamnati. Ba farashi ne ba ne.
Au, shi ma APC yake kowa? NNPC? Shi ma farashinsa ciki da falo daban-daban ne?
Daban-daban.
Kowace jiha da nata? To na Lagos fa?
Na Lagos na da 900 ko da 80 da wani abu ne.
Sannan kuma sai na 'yan kasuwa. Shi kuma shi ne wanda mutane suke karɓa. Tunda wannan ya fi ƙarfin karɓar mutane.
Wannan mutumin wai so me yake so mene ne?
'Yan kasuwa shi ne 1,500, 1,400.
So yake so mu gudun hijira ko so yake so mu mutu baki ɗaya kowa ya huta?
A'a, za a shiga nan Allah ya tarwatsa.
Eh? A yana so ya koma, ai kuɗi yake tara ma. Zai koma.
Wallahi.
Ba ku za ku komar da shi ba?
Ai malam, cinikin man fetur ɗin da aka
Mamaki kake yi?
Zai dai karɓu, zai dai sa ƙarfi ya karɓa, amma dai mutane babu wurin da ya kai irin wurin da ake.
Yanzu malam baka sani ba, baka sani ba yanzu.
Yunwa masifa ce.
Yanzu wayannan mutanen ba mu a nan Jigawa ba ana biyan, ana ba da irin wannan kuɗin ba na Buhari.
Najeriya ai ya da
To idan zaɓen ya zo in suka ga dama sai su ɗan ba mutane. Kaga yanzu an daina bayarwa ko? Amma nan gaban an kwan biyu a ce in zaɓen ya kusa sai a ba su. To kaga mutum kuwa in aka bayar 5,000 ɗin nan sai ga cewa dole sai ya zaɓa.
Ai dama malam da wannan abin suke amfani da hankalinmu kuma mutanen mu suke biye musu suke amfani da shi.
To da wannan kuɗin da ake raba ba kwara a mai da shi cikin tallafin ba?
Wallahi.
Eh?
Tunda ma
A danƙa masu tallafin mu in ya so mu yaman da arha? Yanzu ba kaga tun ba ni da abin hawa idan na ba da 200 sai a kai ni Taraya. 200 zan je Taraya. In da mutane 150, in da rai ne in biya 250. Na dawo nake biyan 300. Na dawo nake biyan 500 zuwa Taraya. 600 zuwa Darai. 400 zuwa Damuta.
Zuwa kawai banda dawo.
Zuwa kawai banda dawo.
Lallai.
Zuwa kawai banda dawo.
Zuwa da ka ya kana jaka huɗu.
To yanzu kuma tun ina na zo nake yan man jarkan nan wannan yar butar nawa take?
Jarka ma.
Eh, dubu ɗari, yanzu 1,600 za ka sa ka sai wani litar 1,600. Kuma man ma da yake ba irin na da ba ne, shi na Tinubun ba shi da albarka. Eh? Ga tsada ga ba albarka kuma.
Ko babu shi ɗin ma.
Eh.
Ba a samu.
Wani sa'in kusu kuma yanzu wani sa'in sai ka ga ka je ka sha wani gurin Ka je ka sha, nan da nan ka ga man ya ƙare.
Mafi yawancin gidan man Kano da NNPC da Arfa suke ma, amma da suke aiki kaɗan.
To Allah ka dube mu. Wannan mutumin da tsautsayi ya sa muka zaɓe shi, ko ka zaɓa mana shi.
Allah ya fi ne ba ku zaɓe shi ba.
Dan ni ban zaɓe shi ba, kuka zaɓa mana shi ce ko. Wannan mutumin da kuka zaɓa mana, to kun mana zaɓen tumin dare. Ubangiji Allah ya mana canji na alheri.
Amin ya Allah, amin.
Allah ya mana canji na alheri. Wato shi wani mutumin ma fa ya fi wancan ɗin ma.
A yafi shi haɗi.
Saboda ana kuka, shi kuma ƙara daɗawa yake. An ya daɗa, ya ƙara daɗawa. In ce ni a tsaya a gama daɗewa mana, a gama daɗaɗawa ƙare. Kuma wannan tallafin an ce an janye tallafi, ba a janye ba. An ce an ƙara man fetur ɗin nan, ba a janye tallafin nan ba. An ƙara ƙara, ba a janye tallafin nan ba. An ƙara ƙara, ba a janye tallafin. Wai wani tallafi ne?
Kuma tallafin da komai.
Kuma tallafin man nan har yanzu an ce ana ba da shi, amma kuma man ya ƙi saukowa. Allah, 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 Allah.
Shi ba shawara ne, ni kaɗai ke aiwatar da abin da ya ga dama.
Ai duk ɗaya suke, bakin su ɗaya.
Allah ka dube mu.
Ai baki kaɗai ke yi ba. Yanzu hajji malam, shekaran jiya wannan Ministry of Foreign Affairs
Allah.
Makirci ne.
suka zo suka yi zama da
A hannun Goodluck aka karɓi farahin aikin hajjin nan 700,000 a hannun Goodluck.
To yanzu sun ce zai fi miliyan 10.
Amma yanzu da Buhari da Tinubu sun mai da shi miliyan 10.
Wannan harsashe ma suke malam. Sun ce Miliyan 10 kuma kaga miliyan 8 aka yi ba.
Zai fi miliyan 10. To ai zai je?
Amma sun ce zai fi miliyan 10, ba ma miliyan 10 ba.
Miliyan 10. Allah ya sauka. Miliyan 10 ce. Kuma yadda suka kai miliyan 10 ɗin, suka je suka ɗauko wani babban malami mai mutunci.
Allah ya suka
Suka zo suka dankara shi agu.
Kuma aka ɗauki hotonsa aka sa a ƙarin kuɗin da aka yi. Twitter da komai.
Eh, shaida suka ƙara kuɗin miliyan 10, suka je suka ɗauko Pakistan a Kano. Suka ce shi ne shugabanta.
Ai da hey.
Aiko bai yaƙi ba.
Suka dai ba yaƙi malam, tunda yanzu zai shigo Kano an ba shi manyan motoci da
Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.